To fa, daga ƙarshe dai wato Dr. Sadiya ta gano yacce al'amarin ya kasance da mijinta wato Abban Hafsa, inda take tunanin kan cewa fa wato shugaban hukumar asibitin su, wanda bayan yi mata tambayoyi a shirin da ya gabata inda yake tambayar ta kan cewa shine mijinta kuma shine mijin da take aura, sai dai ya raina sana'arsa sannan ya raina aikin da yake yi. Hakan ne yasa wato ya ce ba zai bari, ba zai batta ba, dole sai ya kashe mijinta. Hakan ne yasa ya haɗa wani clip inda ya haɗa su ya ba su wasu maƙudan kuɗaɗe, ya ce yana so da a kaɗe wato mijin wato Dr. Sadiya. Sai dai hakika sun samu nasara a gurin mijin Dr. Sadiya, amma daga ƙarshe mutanen da abin ya faru a gabansu, sai dai daga ƙarshe sun kira wato Dr. Sadiya ganin kan cewa fa tana ta kiransu a waya, tana ta kiransu. Wannan ne yasa suka ce ya kamata dai mu miƙa wannan waya, domin idan ma mun riƙe ta ba ta da amfani, wataƙila ma mai wayar ya riga ya mutu, kuma idan ya mutu haƙiƙa Allah ba zai bar mu ba, kan mu je mu shiga haƙƙin da ba namu ba. Wannan ne yasa wato suka kira ta waya suka bayyana mata wayar tana hannunsu, ina za su zo su kawo mata, inda da ƙarshe ta musu kwatancen asibitin su kuma suka faɗa mata. Sai dai daga ƙarshe ko jim kaɗan bayan shigo su zuwa ga wannan asibiti, inda suka bayyana mata kan cewa haƙiƙa wannan mota ita ce wacce ta kaɗe wato mijinki, domin mun riga da mun gane ta. Ko da a ce mun riga da mun gane ta, mun gane kalarta, sannan mun gane lambar ta. Sai dai Dr. Sadiya ta ce bata fahimci me suke nufi ba. Suka faɗa mata kan cewa lokacin da muna zaune muna shaye-shayen mu, hakan ne yasa wato muka ga mota ta taho gadan-gadan ta kaɗe mijinki, domin ba a kan titi yake ba, a cikin layi yake, ya taho zuwa ga gare ki. Da gani dai ya kasance kan cewa mijinki ya dawo daga gurin aiki ne, amma hakika wannan mota ce. Inda daga ƙarshe Dr. Sadiya ta fara tunanin kan cewa ai wannan mota ta wato daraktan asibitin su ce, ma'ana ta shugaban asibitin su ce. Wa hakika to idan har ya kasance to maganar da ya mata a baya to za ta iya kasancewa daga ƙarshe. Daga ƙarshe dai ta ce ba za ta bar wannan al'amari ba, inda ta faɗa wa mijinta kan cewa ga abin da ya faru. Sai dai abban Hafsa ya ce mata tunda dai har ya kasance ina numfashi to bai kamata ki ɗau wani hukunci ba. Ko ma waye ya yi min wannan abin na san ƙaddara ce Allah Ubangiji ya faɗo min da ita. Inda daga ƙarshe mata nasiha kan cewa ko ma waye mana wannan abu babu ruwanmu da shi, kuma mun bar shi da Allah, domin ba za mu yafe masa ba. Amma ki sani tunda Allah ya bani lafiya, ya bani lafiya sannan kuma har nake iya magana, kada ƙafafuna ya kasance duk da cewar ba za su kuma miƙewa su taka ƙasa ba, kada ya kasance ki tunanin kan cewa fa ba zan iya ciyar da ke ba, domin ina da yara kala-kala wanda za su iya nemo kuɗi kuma su kawo. Sannan akwai sana'o'i kala-kala wanda zan iya yi wanda za su yi making ɗin garuwata da nake, ma'ana aikin sana'ar ruwa da nake yi ta turin kura. Wanda daga ƙarshe Dr. Sadiya ta faɗa masa kan cewa ita barin wannan asibiti za ta yi, za ta canza asibiti. Sai dai ya faɗa mata kada ta canza asibiti, ta zauna a cikin wannan asibiti domin shine mafi alherinta, kuma kada ta taɓa nuna kan cewa wato ma'aikacinsu shine wanda ya tura domin da a kaɗe ni, domin na san ko da a ce bai tura ba, ƙaddara ce Allah ya riga yadda ya turo ta, kuma ƙaddara ta riga da ta riga fata. Idan muka koma ɓangaren wato gidan wato Baba Rabe wanda ya fito a mijin wato Karima, ya kasance kan cewa fa a yanzu wato Baba Rabe ya kasance ya riga da ya saki Karima, kuma daga ƙarshe dai baban Karima ya ce Karima ba za ta zauna masa a cikin gida ba, duk da cewar karamci da mutunci da kuma kyautatawa da Karima ta yi masa a cikin wannan gida da kuma alheri da ta sa aka rinka masa wanda ba shi da adadi. Daga ƙarshe dai ya nuna mata shi butulu ne, wanda ya kasance kan cewa fa ya ce ya sake ta har abada kuma kada ta dawo masa cikin gida. Sai dai daga ƙarshe wato amaryarsa wacce ya saka mahaifinta da ya riga da ya dawo da ita, inda ya faɗa masa kan cewa fa ya zama dole ya ta zauna a cikin wani gida domin yanzu tana idda kuma bai kamata ta yi musu idda a cikin gida ba. Wannan ne yasa wato Baba Rabe ya faɗa masa kan cewa shi ba zai iya zama da ita ba domin ta riga da ta fi ƙarfinsa. Inda daga ƙarshe malam ya faɗa masa kan cewa ai tun kafin ka aure ta mun riga da mun faɗa maka halinta, sannan kuma kai ka ce ka ji ka amince za ka aure ta, don haka ba za ka bar mu da ita ba domin ba mu sanya za mu da ita ba, dole ka karɓi da matarka. Daga ƙarshe dai an mayar masa da matarsa zuwa ga ɗakinsa, daidai har yanzu tsoronta yake ji inda yake fargaba. Tun lokacin da aka ta shiga ɗakinta dai ya ƙi ya shigo ɗaki, inda ta faɗa masa kan cewa dan har bai shigo ɗakinta ba to wallahi za ta rufe shi da duka kuma za ta zaune shi. Sai dai hakika ta sa shi a fargaba sosai da sosai.
Wannan na faruwa cikin ƙayataccen shirin nan mai suna Manyan Mata mai dogon zango. Amma ya kasance idan har wannan ne zuwanka na farko na tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV, ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada dai a manta, wannan tasha mai albarka tana kawo muku zafafan shirin fina-finai kamar Garwashi, Manyan Mata, Labari na da ma sauran fina-finai. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Mun gode masu kallon mu da sauraron.